Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, sai Shinkafi can kan iyaka an je babu labari. Duk Argungu dan mun ka aje mutum ma wanda suka zo mana labari shi kawo mana babu labari wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa aje a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta ci cuta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu ba, zan iya sanin inda kike zaune?
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me?
Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram.
She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi wa zai ji kunya? Mijinki ne zai ji kunya, na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba ƙaramin kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Nan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na ba zan shiga damu.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai na ce ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini bebe ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida, munafiki, azzalimi, matuci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan taɓaɓɓen kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali M. Bichi, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba, rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to your homes.
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu Darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu Darashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata.
Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haɓa labai, wannan abin da kuke zargi na kai zargi ne ba.
Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to leave this company.
Babu abin da za mu yi, iyaka ko mu haɗa gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Kasama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne Saboda akwai wani kasuwanci da nake so ne da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda yake na sa'ar mata. Barayi ne. Dai! Barayi wallahi! Saki nake haƙuri.
Kaga, dakata da Allah Malam Zayyan. Idan ba za ta amince ba, gara kawai ka dawo min da kuɗi na, dan ba haka muka yi da kai ba.
Sai
Ya tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ai ba haka muka yi.
Zan mata magana.
Samu da Rashi.
Cikin ta ya riga yayi zafi.
Gida za mu kuma da ita?
Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1, za ka iya amincewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne haka? Kai ne kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san Allah ka da za ka yi. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Samu da Rashi. When Kannywood talented icon Adam A. Zango lock horns with Kannywood macho man Zahraddeen Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fati Washa.
Ba na san ƙara ganin ka Allah ka tafi gaban nan wurin na ga maka.
Ai dama na san zaki canja ra'ayi ki zo da kai.
Musa A. A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu da Rashi.
Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu yi business kamar yadda na shaida maka tun farko.
Na amince.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarta don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren.
Ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata Ta Ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata Ta Ce Shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata Ta Ce Shaida.
Mutuncin mace, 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 mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta, aure yaƙi na mata.
Me kuma amfanin yi haka? Me haka?
Wai me yasa haka ne? Me yasa kai baka san darajar ɗan adam ba? Me yasa kake son kana ni bacci mai daɗi a cikin gidan nan?
Amma dai kin sani cewa idan ban saka kiɗa ba ni bana iya yin komai akan kwamfuta ko? Dan wannan sautin kiɗan da yake tashi shi yasa nake iya zama ban yi bacci ba har in riƙa yin abin da nake so ne akan kwamfutar nan. Me yasa zaki zo ki kashe mu?
Darling.
Kin ga. Na gaya miki kar ki ƙara kirana da wannan suna. Suna na Khalid. Idan zaki iya kirana da suna na kira ni, in ba za ki iya ba ki rabu da ni. Dan Allah kar ki ƙara kirana da wannan suna.
Har na tuna lokacin da nake kiran ka da suna makasancin haka, ko kuma darling kake jin daɗi ba?
Eh, da kenan. Lokacin ina hauka a kanki, amma ba yanzu ba.
To shikenan, na gode da wannan kalmar da ka faɗa. Ka tashi mu je mu kwanta, dare ya riga ya yi. Yaushe ma rabonka daga kasance da ni?
A matsayina ta matarka.
Wannan kuma matsalar ki ce ke ta shafa. Idan kina da wata magana mai muhimmanci da zaki da ni, ki faɗa, ina jinki, amma ban da wannan.
Haba my dear, hakika sauyawanka ya jefa ni cikin wani irin hali.
Kin ga, idan zaki yi magana da mijinki, ki yi magana da ni kai tsaye, ba wai sai kin tsaya kina yin shagube ba. Kina ji ko? Ni ina mamakin ma mutum irina, wayayye irina, wai da a ce ya sauya. Idan ya sauya ma ai ba abin mamaki ba ne.
Tabbas kuwa wayayye irinka. Sauyawa ku ai ba wani abu ne a wajenka, amma ba a ce ya sauya ba kuma sannan ya dinga kuntukawa abokin zamansa. Wannan shine babban duhun kai a duniya gaba ɗaya.
Eh, maganar ki za ta iya zama gaskiya. Amma dai idan na canja din ma ai canji na alkhairi ne ko? Dan girman Allah, wani irin kulawa ke buƙata? A matsayina na mijinki, duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki, ina kan yi miki ma. Look, ya kamata ki sani cewa harkoki na fa na yanzu da na da ba ɗaya ba ne. Kin gane ko? Ba zai yi ki sami irin soyayya da ƙaunar da na nuna miki a baya ba. Yanzu ina da abubuwa masu mahimmanci a gabana. Mun manyanta ba, kada ki manta, nan gaba za mu zama iyaye ne ni da ki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai.
So da ƙauna shine yarinta ko?
Kwarai kuwa, ba zai yi ki sami irin wannan kulawan ba yanzu. Ba zai yi in ɗauke ki in kai ki wani sayayya wai shopping, mu riƙa almubazzaranci muna kashe kuɗi ba. Ba zai yi in zauna da ke a gida tun daga safe har yamma ba, wai muna kiran wani abu wai shi soyayya. Ba zan iya yin wannan shirman ba.
Shikenan na ji, bari in gyara maka maganarka. So da ƙauna shine gishirin zaman aure. In ma baka sani ba, kuma duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa, musamman ma daga wajen mijinta.
Naji. Naji kina buƙatar soyayya, kina buƙatar kulawa. Shi kuma namiji me yake buƙata? Tunda kina buƙatar waɗannan abubuwa da sauransu. Kai.
Shaye-shaye ka fara yi? Sigari ka fara sha? Wannan wani irin bala'i kake so ka jefa kanka a ciki? Baka tunanin ciwon da zaka samu? Ko kuma ni ka saka waɗanda nake tare da shi?
Ya kamata na bar miki gidan kamar yadda kika faɗa tun farko.
Wallahi wallahi babu inda za ka fi cikin daren nan baka ban da tsofai tsofan cikin nan.
To ki tsaya a gaba na ki hana ni fita ki gani idan ban barar da ke a gidan nan ba.
Mutuncin mace, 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 mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta. Aure yaƙi na mata.
Baiwar Allah, wayar ki kika yar na ga bai kamata ba shine ɗauka na kawo miki.
Allah sarki. Na gode.
Amma ya na ga kamar kina kuka.
Ba kuka nake yi ba.
Kuka ne mana, bayan wurin nan an yi shi domin shaƙatawa ne. Ga ki kyakkyawa, bai kamata a ce kina kuka a wurin nan ba.
Shikenan. Na gode. Za ka iya tafiya. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi. Ni mata aure ce, me za ka mun?
So da yawa 'yan mata idan suna so su kare kansu sai su ce su matan aure ne.
To shikenan ɗaji. In ba za ka tafi ni bari in tafi.
Mutuncin ya mace ta zama mai kama kanta. Na yi godiya ga Allah na sarkin duniya da ya bani ke cikin mata mai tarbiyya. Samin irin kina da wuya a duniya, shi yasa nake riƙe ki ga gam masoyiya. Kyan hali gare ki yan mata, mai dariya rashin ki zana sa kuka ki zo waje.
Saƙonka ya iso kunne na da kai nake, ya shige a zuciya zauna. Hakan take alkawarin da na yi yana kaina, zanar ke duka wuya yana cikin raina. Bani sake sanadin farin cikin raina, kai ka zamo mai zai hana ni in bi ka jani miji.
Na farin ciki da samun ki masoyiya, duka wanda zai taɓa min ke zai sha wuya. Zuciya take kike mulkin ta bai ɗaya, murmushin ki ya zama sanyin idaniya, tarkon ki ne ya kama masoyiya, wanda ya ce zai raba ni da ke zai share waje.
Ina ka je, ina ka je bar koyo. Ni ma nake in ganka kar na yi wayo. Da kai na saba masoya dawo dawo. In ki zo ka bar min dauna ma oyoyo.
Juyon juyon gana a baya ki tariya, tufa na je in sako gare ki na kawo masaya. Masaya.
Salam alaikum. Ha. Ayyo, na gaji. Ka. Wallahi na gaji.
Na ga alama ai.
Ta haka ƙarin girman da yake aini da bai yadda ma an ƙara mashi. Kin ga irin wahalar da na sha yau kuwa?
Da wuri haka?
Wahalar aikin ya yi yawa wallahi tallahi.
Haba mai dai kai haƙuri. Allah zai kawo mana canji mafi alkhairi kai.
To shikenan. Yanzu dai ki kawo min ruwa in sha.
Yes boss. Abinci na kan wuta bai yi ba. Gatsin da ya ƙare sai da na aika aka rufe ne. Amma dai bari in kawo maka ruwan tukunna ko?
To shikenan. Amma ina son za a dafa abincin nan dala a ɗan dafa da yawa saboda ina tunanin yau zan yi baki.
Yes boss. Ina zuwa.
Wa alaikum salam. Ya aka yi ne mutumina? Ya gari ne ya aka yi na ganka haka ne? Me yake faruwa?
Ya dama kake so ka gani.
Ko da ke bai kamata ma in cika ka da wayannan tambayoyin ba. Yanzu dai me za a kama tun ka zo a kama Maltina ne ko Schweppes ko Mirinda ko Pepsi?
Kawo mun kawai abin da zan iya ce shi ne.
Yawwa.
Bako muka yi?
Sai bako muka yi.
Ɗan da zuwa.
Je ki kawo mai lemu.
Ya ƙawata.
Tana can gidanta.
To. Bari in kawo.
Kawo mai lemu. Ga ruwa, ruwa ka fara shan ruwan nan.
Ya Allah, wannan aure namu, Allah ka shige mana gaba. Allah, kana ganin mijina halin da yake ciki. Allah ka shirya shi kuma ka shirya dukkan mai irin halinsa.
To yanzu ma duk ya zama ruwan dare ai. Mazajen yanzu duk halinsu ɗaya. Daga zaran sun auri mace, shi kenan ta zama baiwa a wajensu, ba sa ganin ta da mutunci ko na minti ɗaya. Ya Allah, Allah kana gani. Allah, duk wanda ya so ya lalata sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shirya su. Allah ka sa mazajen masu gane cewa matan nan fa da aka auro musu ba wai bawowinsu ba ne mu. Allah ya sa su gane cewa mu abokanansu ne, abokanan zamansu kuma na addinin Musulunci.
Har yanzu fa ka ki faɗa min abin da yake damun ka. Ka yi shiru, kuma na tambaye ka ka yi min shiru. Ya kamata a ce ka faɗa min ko da shawara ne in baka, ko baka yarda da ni ba ne.
Matata ce wallahi, ta sa na gaba. Na kasa gane gabanta, na kasa gane bayanta.
Me matarka take mato?
Masifarta ya fara min yawa cikin gidan. Komai ne sai ta yi min magana. Babu dama in keɓe in yi abuna don son kaina. A'a, sai ta zo ta dame ni. Gabaki ɗaya ta hana ni concentrating akan personal business na da nake dawowa gida yi.
Wannan ita ce matsala ka? To kar ka sake wannan abin ya dame ka. Duk mutumin da matar shi take ba shi wahala, take wahalar da shi irin wannan abin, hanya ɗaya ne mafi sauƙin da zai magance wannan matsalar shine ya ƙara aure. In ka duba za ka ga iyayenmu na da, ai su ba sa zama ai da mace ɗaya. Kuma za ga duk irin waɗannan matsalolin kwata-kwata ma ba su san shi ba ma, saboda ta san cewa ba ita kaɗai ba ce a cikin gidan.
Haba sweetheart, me ka irin wannan maganan kuma? Dan Allah dan Annabi ka bar shi ya bi hanya mafi sauƙi don magance matsalan gidan shi. Wannan ba shawara ba ce wallahi.
Ok, yanzu ke kin zo kin laɓe kenan kina jin abin da muke faɗa. Ke bai sha ja miki kunne ba? Duk sanda ke ga da mutane muna magana kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu. Bai sha faɗa miki ba? Na sai ka ga shi ya. Au.
Sanda za.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta.
Haba mijina, kada a ce faɗan da muka yi da kai ne tun jiya yasa kake fushi da ni. To ka yi haƙuri. Ni fa ko a rayuwata babu abin da na fi so. Iyaka kawai in ga mutane suna kwatance da mu da irin soyayyar da muke yi. Amma bai kamata a ce muna cikin gida mu biyu da kai ba, kuma mu zame wa junanmu kamar abokan gaba ba. Ka yi haƙuri ka ci abinci.
Kin ga cornflakes nake jin ci a gidan nan yau.
Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Tabbas kana da ikon cin duk abin da kake son ka ci a cikin gidan nan. Amma bai kamata a ce mutum ya fita tun safe bai sa komai a cikin shi ba, kuma ya dawo gida ba zai sa komai a cikin shi ba, kuma an mishi abinci ya ce ba zai ci ba, kuma sannan ya ce cornflakes zai sha. Wannan wani irin abu ne haka?
Kin ga na yanke cin abincinki a cikin gidan nan kowane iri ne, saboda ban san abin da zaki zuba min a cikin ci ba.
Kana nufin ni matarka zan iya cutar da kai? Abin da kake tunani kenan?
Dan girman Allah ki rabu da ni. Kin san idan ana cin abinci ba a magana. Ko jahilci nake ya motsa ne.
Ni fa matarka ce, mahaɗin rayuwanka. Ba fa wata jidali aka haɗa ka da ita ba. Dariya ma na baka? Ba fa zai yi fa kai maganin rashin adalci fa da dariya fa. Kamata yayi kai amfani da ƙwaƙwalwan kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke. To barka ji in gaya maka. Duk mutumin da bai ji kunyan hawa jaki ba, jaki kuma ba zai ji kunyan yadda shi ba.
Gaskiya fitina ke ta fara yin yawa a cikin gidan nan.
Amma abin da nake so da ke daga yau, idan kina so ki zauna lafiya hankalin ke kwanta, to ki ɗauke ni tamkar na mutu a cikin gidan nan, kamar babu mutum. Idan kuma ba haka ba kika ci gaba da takura mu, to zan ɗau mataki akan ki, za ki sha mamaki.
Baka isa ba. Ai saboda ba ni na ajiye kaina a cikin gidan nan ba, baka isa ba. Wannan zancen banza ma kake yi. Baka isa ba wallahi.
Ki ci gaba ki gani. Kullum sai mun yi haka da ke a cikin gidan nan. In ba ki da mutunci ni ma ban da shi. Duk inda za ki je ai sai ki je. Ni ban hana ki fita ba, ai zaman kanki kike yi kamar yadda na faɗa miki. A dawo lafiya.
Ai ni ko na kusa in aure, in ji yadda kuke ji.
Auren zamani marmari daga nesa. To in dai zaka ci shawara ta, ka haƙura da aure kai zaman ka haka kawai ya fi maka sauƙi.
Kana nufin kan ne aure in ji yadda kuke ji?
Ai Ismail, in dai yadda muke ji ne, to wallahi in dai kai aure ba za ka ji daɗi ba.
Me yasa ku masu auren nan sai ku dinga faɗan irin wannan magana? To me yasa ba za ku saki matanku ba?
Ba za ka gane ba ne. Amma dai in dai za ka ci shawara ta, ka haƙura da aure kai zaman ka haka.
To idan dai haka ne, ka saki matarka ta gida in gani.
Ka ga malam, ni fa an riga an ɗaure ni ne, na riga na shiga daga ciki. Da na san haka abin yake, ni ma ba zan fara yi ba, amma tun da na yi, ni ina baka shawara saboda ina da experience a kai. Ka ga musamman yarinyar nan Aisha, billahi lazi shan mai za ta yi. Allah in ka aure yarinyar nan za ka ji jiki.
Ai Aisha kamar na aure ta ne, domin ni da Aisha mutuka raba.
Ma zan ma ya guda ai.
To ai ma zama kace. Shi suna na Ismail Atis. In Allah ya so ya yarda sai na aure Aisha.
Shike, Allah ya yarda za ka gane kuranka.
Ba duk kuna abun ku ba ne?
Me yasa miki da haki kai kuka?
Me kika gani? Ni ban yi kuka ba, Zainab.
Haba Hafsa. Ko wanda ya fara ganin ki zai iya fahimtar kin yi kuka. Balantana ni da muka daɗe tare da juna. Shekarar mu fa 10 tare da ke a matsayin kawaye. Dan Allah akwai abin da ke da miki gaya mu. Wanda zan baki shawara ne sai in baki. Idan kuma yafi ƙarfi na sai in maki addu'a.
A duniya kin sani matsala ta ɗaya ne. Ba ni da wata matsala a rayuwata da ta wuce matsalan Khalid.
Na sani. Dalilin da ya kawo ni gidanki kenan. Hafsa, matsala ta da ke kusan ɗaya ne. Bambancin kuma ɗaya ne. Kin san bambancin? Ke kin fi ni shan wahala. Amma da za ki bi hanyoyin da ni nake bi, da wallahi ba za ki sha wahalar da kike shan shi yanzu ba.
Me kike so ne? Gaya min abin da ke so ne. Ba kya so in ƙwaci ƴancin kaina ne? A haka zan zauna ne? Ai ba zai yiwu ba.
Ba abin da nake nufi ba kenan, shi nake son sanar da ke yanzu. Hafsa, ki ci gaba da masa biyayya. Idan har ya nuna miki baya son abu, ki bar shi. Ki daina dagewa akan ya maki abin da bai niyyar yi ba. Wallahi, zaurawa sun yawa yanzu aka samu, har gwanjonsu ake yi. Kashi 80 zaurawan ƙasar nan abin da ke kashe masa aure kenan. Dagewa akan sai sun ƙwace ma kansu haƙƙinsu ko ta ƙarfin kaka. Wallahi tallahi Hafsa, ke haƙuri. In ba haka ba za ki kasance ɗaya daga cikinsu.
Kin ga Zainab, ni fa ba zan iya ba. Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba. Ba zai yiwu ba, ba zan iya jurewa ba.
Hafsa, ki haƙuri. A hakan za mu ci gaba da yin haƙuri. Gida biyu ne. Allah zai kwata mana haƙƙinmu a can ranar gobe kiyama.
Shikenan, tun da na cika ki da surutu, bari in je in nemo ruwa in kawo miki ki sha.
A ke yi zaman ki. A nan gidan ma sai na jira an kawo min ruwa? A'a wallahi kin ganin yanzu ma tashi zan yi in je ma mai gida na abinci. Kafin ni ma in yi laifi. Amma dan Allah Hafsa, ki daina damun kanki. Kin dai ga halin da kike ciki.
A duniya ba ni da wani wata buri a rayuwata iyaka in samu namiji wanda zai kula da ni sannan kuma ya riƙe min sirrina. Sai gashi ihu bayan hari. Duk waɗannan abubuwan da nake ta tunani ashe ba su kasance ba.
Hafsa, ki haƙuri. A hakan za mu dage da yin haƙuri. Ki daina damun kanki. Ciki ne da ke.
Shikenan, na gode.
Hafsa, me ya faru? Na ga fuskarki a murtuke ko fara'a babu. Har kin fara ganin bakin cikin mazan ne?
Da muka yi waya da ke sai na ga kamar kuka kike yi ko?
Anti, na yi aure ne fa a rayuwata ko don in cimma burin kaina. Na san komai mai wucewa ne.
Tun yanzu aurenki ya fara samun matsala kenan? Maza ke ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Na kirkin sun mutu.
Anti, dama aure caca ne ban sani ba.
Ah, ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata ko ki samu mai ci miki mutunci.
Anti, amma ke kin taɓa aure a cikin wata ɗaya mijinki ya canza daga halin mutumin arziki ya koma mutumin tsiya ɗan iska?
Shekaru 8 baya da suka wuce da na yi aure, mijina daga ya ɗauko wannan mace sai ya ɗauko wancan, a ƙarshe ma tsaban cin mutunci ya zazzage ni gaban mai aiki na, ya mun dukan tsiya a gaban 'ya'yana. Sai na zaɓi mutuwa da zaman da mutuwan aure. Sai na ga gara in kashe auren shi ya fiye min alkhairi.
Ce ke ma kika zaɓa a sake ki kenan?
Ai saki gaba ɗaya ba shi a cikin tunanina. Amma da na jure wulaƙanci da cin mutunci da zage-zage, sai na ga cewa gara sakin ya fiye mun a yanzu.
Amma anti, to ya rayuwarki ta kasance lokacin da baki da aure?
Ai akwai zaman kunci, akwai kuma zaman kaɗaici. Abin arziki zai same ki, baki da wanda zaki gaya ma. Haka kuma na siya in ya same ki, ke kaɗai zaki jiye ma kanki.
Amma anti ko idan baka da aure duk inda zaka je babu mai matsa maka, kuma ka ci abin da ranka yake so. Kuma sannan idan ka tashi aure kai zaka zaɓa wa kanka miji, ba wani zai ƙara zaɓan maka ba. Amma anti, to ya batun aure kuma mazan da suka yi aure kuma suka rabu da matansu, su me matsayinsu?
Ai su maza abin yana zuwa musu da sauƙi. Kin taɓa ganin namiji an ce mishi bazawari? Ai sai dai a ce mai tazuru, ba a ma cika ma kiransa da wannan sunayen ba ma. Kuma wannan aikin a nan ƙasar namu shi sa idan ma nasu yana da sauƙi kaɗan ba kamar na wani guri ba. A ƙasan waje kamar America, UK, idan yau namiji ya sake ki sai a raba dukiyarsa biyu a baki rabi. Ke ko ma menene kuka mallaka tsakanin ki ke da shi ko shi ya mallaka, duk ran da ya wayi gari ya sake ki za a raba shi biyu ne a baki rabi ki ɗauki rabi. Kin ga za ki rage zafi, ba kamar na nan ƙasan namu ba. Sai dai ki tashi fafur yadda kika zo haka zaki kuma wani ma abin da kika zo da shi zai taya ki cinyewa.
Kai, ikon Allah. Allah ne kaɗai ya san yadda zai da mu anti. Tunda to addinin musulunci ya ce mu bi su kuma dole mu bi su.
Zaman dole kenan.
Kin ga dai anti, ko da dai an yi sakin nan ba shi da wani amfani. Tunda dai zaman auren nan ya zama dole ko. Wallahi komawa zan yi. Wallahi anti, ko ya ki ko ya so dole kuma ya zauna da ni.
Wannan sabon al'amari ne a gare ki. Ni dai abin da nake so da ke, ki bi al'amarin a hankali saboda ke yarinya ce.
Ba gani ba, na ɗauki alkawari, zafi ruwa iska sanki ba zan butulce ba.
Soke da asanki ba zan ji tsoro ba.
Ba gani ba. Ni na yi sa'ar sautin da kai ne madubina, kuma garkuwa mai share ƙwalla idanuna. Za na yi farin ciki in kan zamo uban ƴaƴana. Idan an kira ni ƴar lelanka ba zan ki kyauta ba.
Ba gani ba. Ba gani ba, na ɗauki alkawari, zafi ruwa iska sanki ba zan butulce ba.
Ba gani ba, na ɗauki alƙawari, zafi ruwa iska san ka ba zan butulce ba.
Mutuncin mace, mutuncin mace.
Wannan hali da ka shiga abin yana bani tsoro. Shi da rayuwa ne wannan.
Umma, yaushe kika shigo ne?
Ai ba za ka san sanda na shigo ba. Na yi na yi ka faɗa min abin da yake damun ka. Amma ka ki. Wace irin rayuwa ne wannan? In? To yanzu ka wuce ga abincin ka ci, ka je ka ci abinci.
Ba na jin yunwa.
Ka ji yunwa. An taɓa ƙoshi ba tare da an ci ba?
To, a tun da duba na ga ba kya falo, na san kina nan. A'a, shi ko miki damu su? Ki da lafiya ne?
Lafiyar salau, ka gan shi ne ya zo hawan haihuwa kan gaba ya wani kuɗin jini.
To ya kya zo kya tsare yaro lafiyar sa ko wani abin ki damun ka?
A'a.
Mu je ka ci abincinka, ga abinci na shirya a dani.
Aliyu, ka kammala karatunka har ka fara aiki. To alhamdulillahi, duk sanda na tuna wannan sai in ji wani daɗi ya kume ni, ba don komai ba hakan yana nuna min cewar ban yi asarar kuɗina a kanka ba wajen tarbiyyarka da kuma karatunka. To duk da haka ina so in ji kai daga bakinka, akwai wani abu da kake da buƙata daga gurina a yanzu wanda kake so in yi maka? Domin ni a birnin zuciyata akwai abin da nake da so in yi maka, akwai kyautar da nake so in yi maka, amma so nake in fara jin kai ta bakinka me kake so daga gare ni.
Ai Abba, bana buƙatar komai. Sai ko in ci gaba da muku fatan alheri ya yawaita muku addu'a.
Gaskiya ne. Aliyu kenan. Ka tabbata baka buƙatar komai daga wajena?
Na tabbata, Abba.
To ni ina da buƙatar wani abu a wurinka. Ƙwarai da gaske.
Wani irin abu kake buƙata a wurina, Abba?
Ina da buƙatar ka yi aure.
Babban magana, tabɗe jam. To ni dai ban taɓa ganin budurwarsa ba. Ka kuma san cewa babu ta yadda za a yi mutum ɗaya ya aure. Ba a aure mutum ɗaya, dole sai mutum biyu ko?
Wannan ai ba matsala ba ce. Shi ba sai ya nemo yadda za a haɗa su ba. Idan kuma ba zai iya nemo yadda za a haɗa su ba, mu yadda za a haɗa su aure ai ba wahala za ta yi a wajenmu ba. Amma dai ka sani, ni ina so ka yi aure ba don komai ba, don ina so ka ci gaba da kulawa da harkokina. Kuma hakan ba zai yiwu ba a ce baka da aure.
Ki bacci ba dama?
Wallahi ban yi bacci ba, Alhaji.
Wani abin ke damun ki ne?
Akwai abin da yake damuna. Maganan yaron nan ne ya ɗauki damuwa ya sanya a cikin ransa. Har damuwarsa tana nema ta sanya ni a cikin wani hali.
Me ke damunsa?
Ya ɗauki son wata yarinya ya sanya a cikin zuciyarsa. Ni ina gudun kuma kada wani abu ya faru. Dama ina so in faɗa maka ko da akwai wani mataki da ya kamata ka ɗauka.
To tunanin da bai wuce magana da bata wuce da ita magana aurensa ba ko? Har akwai wata ƴa da yake son zai aura da mu ba za mu iya aura masa ita ba. Ba Hajiya. Kada abin da bai zama matsala ba bai taka ya karya ba bai dame ki a rayuwa.
Kana ganin ba wani abu.
Allah ki kwanta ki shi. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To ina zuwa ga taɓa wannan uban kwalliya?
Inda kika aike ni zan je.
Mutuncin mace shine ɗakin mijinta.
Sorry, ya haƙuri, ina kan hanya ne.
Mutuncin mace, mutuncin mace.
Barka da zuwa.
Na ɗauka ba za ka cika alƙawari ba.
Gaskiya baki min kyakkyawan zato ba. Ai idan har mutum ya kasance wanda ba cika alƙawari, to na tabbata ba zai cika wa mutane irin ku ba.
Babban abin da na tsana kenan, alamomin ga guda uku na munafuki: ƙarya, rashin cika alƙawari da kuma ha'inci.
Ba za ki same ni daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da kika lissafa ba, insha Allah.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa min.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba.
Ba ki yarda ba kenan?
To ko ya miki babban ƙarya, bari ki ce in gaya miki. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a jikina, ɗauke nake da ɗansa. Sannu, ka kyauta abin da kai, sannu.
Yanzu ke Hafsat, saboda rashin mutunci hannun kika biyo ni? Saboda akuyanci? To na rantse da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura ka zage ta. Duk abin da take faɗa gaskiya ne. Gashi ka kira sunanta? Wallahi kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Firdausi.
An dai ji kunya kuma an yi asara.
Mutuncin mace, mutuncin mace.
Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, sai Shinkahi can kan iyaka an je babu labari. Da Argungu dan mun ka aje mutum ma wanda suka zo mana labari shi kawo mana babu labarin wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa a je a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta ci kyauta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu, zan iya sanin inda kike zaune?
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me? Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram.
She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan, kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi, wa zai ji kunya? Mijinki ne zai ji kunya, na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba ƙaramar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Nan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na shiga damu.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai na ce ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini beba ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida, munafiki, azzalimi, matuci.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan taɓaɓɓen kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali M. Bichi, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba, rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to your homes.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri, za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zira mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Dan Allah Umar, ka yi haƙuri, dan Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Dan Allah 'yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karke gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ya gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya,
Nan ki gan shi da mofa yana yan goge-goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne mai kuka, Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa, shine ya ce bari zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Don Allah ka yi haƙuri, mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa, Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedaniya.
Burin Fatima.
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da saƙo mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu Darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu Darashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata.
Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haba ya labai, wannan abin da kuke zargi a kai zargi ne ba a ba.
Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to leave this company.
Babu abin da za mu yi, iyaka ko mu haɗa gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Kasama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ne da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda ya kai na sa'ar mata. Barayi ne. Dai! Barayi ne! Saki nake haƙuri.
Kaga dakata da Allah, Malam Zayyana. Idan ba za ka amince ba, gara kawai ka dawo min da kuɗi na, dan ba haka muka yi da kai ba.
Sayyan.
Tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ai ba haka muka yi.
Zan mata magana.
Samu Darashi.
Cikin tayar ya yi zafi.
Gida za mu kuma da ita?
Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1, za ka iya amincewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne haka? Kai ne kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san Allah ka da za ka yi. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Samu Darashi. When Kannywood talented icon Adam A. Zango lock horns with Kannywood macho man Saradin Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fati Washa.
Ba na san ƙara ganin ka Allah ka tafi ka bar nan wurin na ga maka.
Ai dama na san zaki canja ra'ayinki ki zo da kai.
Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu Darashi.
Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda na shaida maka tun farko.
Na amince.